Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Yau ɗauke nake da bayani akan mafarkin nan na kura. Mafarkin kura wani mafarki ne wanda yake tsorata ɗan adam, musamman a cikin bacci. Kasancewan mafarki wani al'amari ne wanda yake bayyana wa mutum wani al'amari wanda yake faruwa da shi ko kuma zai faru da shi. Mafarki wani al'amari ne wanda ɗan adam idan ya yi sa yakan shiga cikin wani ruɗani. Hakan ya sa mukan ɗauki lokaci kamar haka mukan yi bayani dangane da wasu al'amura wanda suke kulle wa ɗan adam ƙwaƙwalwansa. Wannan yana ɗaya daga cikin manufanmu domin mu warware wa mutane dukkanin wani al'amura wanda suka shafi al'amura na cikin baccinsa. Mafarkin kura mafarki ne wanda yake bayyana siffa na mugaye wanda suke bibiyan mutum a cikin sha'anin al'amura na rayuwansa. Mutum yakan ci karo da wasu mutane wanda sukan so su firgita rayuwar mutum ko kuma su cutar da shi. Sukan zo da siffofi na musamman domin su ga sun naƙasa shi ko kuma su ga sun cutar da shi. A cikin siffofi da mutane kan zo wa mutum da shi a cikin bacci sun haɗa da siffofi kamar ɓangare da suka shafi maita, sukan zo da siffofi na kare ko kuma kura. A wasu ɓangarorin kuma sun kasu kashi biyu, ɓangaren mace ko namiji sukan zo da wasu siffofi, ko kuma in ce wannan siffan yakan bayyana suran wasu abubuwa, kamar a ɓangaren mace yakan zo da siffa na maciji ko kuma kule ko kuma dai wasu abubuwa makamantan wannan. A ɓangaren namiji kuma, idan mutum namiji ke bibiyi mutum da maita, za a gan shi da siffan kare ko kuma da siffa na kura. Wannan bayani na kawo shi ne don sabida in bayyana wa mutane al'amuran da ke zuwa da siffa na maita. To, a taƙaice shine abunda nake so in taƙaita mana game da fassara na mafarkin kura shine maita ne namiji, sannan kuma wanda yake bibiyan mutum yake so ya cin masa. Idan mutum yayi mafarki ya gani kura na bin sa, to mafarkin na nuna cewa akwai wani namiji wanda yake bin sa da maita yake so ya kama shi. To ɗan uwa, tsayawa da addu'a shine babban makama. Sannan kuma kullum mukan yi bayani cewa ‘yan uwa da a dage da addu'o'i, sannan kuma da magunguna na neman tsari wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki insha Allahu da karewansa zai kare mu daga dukkan wani sharri da mugaye kan bibiye mu da shi. Sannan irin waɗannan mafarkai sukan zo ne a lokutan da idan aka tantance lokacin da mafarki ke zama gaskiya da lokacin da mafarki ba zai zama gaskiya ba. Sannan mukan ja hankalin mutane, akwai wasu daga cikin mutane waɗanda sukan kalli abubuwa na ban tsoro kamun su kwanta baccin su. Musamman mutum zai kalli horror film ko kuma ya kalli wasu abubuwa ko kuma tatsuniyoyi ko wasu labarai da sauransu, sai ya kwanta ya ga yayi irin wannan mafarki ɗin. To idan mutum ya ci karo da irin waɗannan abubuwa kamun ya kwanta bacci, a gaskiya za a iya ɗaukan mafarkin nan ba tabbatacciya ba ce kuma bata da wata makama wadda mutum zai yi riƙo da shi. Sannan kuma ‘yan uwa, muna ƙara muku bayani cewa kuyi subscribing channel namu na wannan fassarar mafarki 50, sannan kuyi liking bidiyo ɗinmu. Mukan kasance a cikin sashe na Facebook, muna da page namu, da kuma sashe na WhatsApp akwai number mu wadda mutum zai iya tuntuɓar mu da shi a sashe na WhatsApp. Number shine 07063215335. Mun gode. Sannan kuma za a iya yin sharing bidiyo ɗin nan wanda yake ɗauke da kamar audio wanda muka yi a yanzu haka, domin sabida wasu ma su ƙaru da wannan bayani.
Ga waɗanda suke da tambaya ko wani ƙarin bayani, mutum zai iya yin comment a ƙarƙashin wannan bidiyo. Insha Allahu, da yardan Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun amsa tambayoyi, musamman ma idan bai fi ƙarfinmu ba, domin ba za mu ce dukkanin wani fassarar mafarki muna da ilimin saninsa ba, amma duk wanda insha Allahu Allah ya ba mu ikon ganewa za mu sanar insha Allahu. Sa'annan akwai wasu waɗanda suke turo da tambayoyi a comment box, ba su ji an yi musu reply ba. To insha Allahu a hankali a hankali, don sabida mutane suna da yawa a wasu sashin ɗin. Na faɗa muku cewa mukan yi aiki a sashe na Facebook da kuma WhatsApp. To abubuwan sukan ɗan yi yawa, wani lokaci mukan ɗan ɗauki lokuta dai mu ɗan amsa insha Allahu, sai a yi haƙuri idan an ɗauki lokuta ba a yi reply da wuri ba.